Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ƙarshen Makirci na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Da daddare Abba da Inna suka wuce gida don su Fadila sun ce za su kwana gidan Daɗi. Musamman aka ware musu ɗaki, Fadila da Azra, Arif, Imran da Abdul ɗaki guda. Ummi aka bata nata ɗakin ita kaɗai don ta ƙi sake jiki da kowa. Abba da Daɗi za su kwana guri guda suna hirar zumunci. Sai Sultan da ya maƙale ma Abba. Iyayen Farida tun yamma suka wuce, haka ma ɓangaren su Kausar da Aliya da su Mama Azumi duk sun tafi gida. Fahad ya so maƙalewa, abbansa ya hana shi, ya ce ya tafi gida kar nauyi ya yi yawa. Shi dama saboda Azra zai tsaya nan tunda ya ganta ya ƙwallafa wa ransa ya samu mata. Bai ƙi ya kwana yana kallon ta ba saboda wani irin ƙaunarta da ya ji tana fusgarsa. Wani irin so ya ji a tare da ita na musamman. Ɓangaren ta ko bata ma san yana yi ba. Haka wannan dangi suka kwana cikin tsantsan farin ciki da annashuwa. Bayan kwana 5, ranar Juma'a, har tsawon kwana 5 ɗin nan wannan family ɗin sun kasance suna nuna farin cikinsu. Wanda Imran ya shirya wata 'yar ƙwarya-ƙwaryar walima a nan gidan Daɗi. Kuma a ranar ne aka gyara auren Abba Said da Inna Rabi. Farin ciki ya kuma ƙaruwa, murna kan murna. Mutanen da suka gayyata sun ci sun sha, an kuma nuna farin ciki da ƙara jajanta wa juna sosai. Ummu Azra ta kulle a ɗaki ba ta shiga harkar kowa. Duk ta takura kanta, da Momi kaɗai ta saki jiki. Ita ma Momin ita ke shiga ɗakinta. Azra kuwa tuni ta tattara kayanta zuwa wurin Inna don ta samu sabuwar uwa. Inna kuma ta riƙe ta hannu biyu tamkar ita ta haife ta. Dama tana jin Larabci, haka suke shan hira ta ‘ya da uwa. Arif kuwa da inda Imran yake suna tare. Dan har yau Imran yana gidan Daɗi, bai koma gidan Abba ba. Sultan kuwa yana tare da Abba, duk inda yake suna tare. Haka aka yi shagalin murna aka gama, mutane suka watse. Su Daɗi sun yanke cewa Inna ba za ta tare ba sai an gama ginin gidan Imran, wanda za a haɗa da walima rana guda. Da daddare Abba ya ɗauko su Ammi da Inna suka tafi gidan Daɗi har da su Fadila gaba ɗaya. Sun haɗu a babban falon Daɗi, kowa ya nemi gurin zamansa. Abba ya buɗe taro da addu'a, Abba sai da soma ba su labarin yadda ya tsinci kansa a ƙasar Algeria tare da irin rayuwar da ya tare da taimakon mu'allim. Su Daɗi suka yi nuna alhininsu tare da yi wa mu'allim addu'a fatan gamawa lafiya. A nan ne Daɗi ya labarta Abba Sa'id komai abin da ya faru. Imran ya ɗaura da nashi, Fadila ma haka tare da Inna. Sun tattauna sosai. Momi ta rakuɓe kamar munafuka, duk ta susuce ta shiga nutsuwarta sosai. Nadama tana binta duk sassan jikinta. Mutumin da ta so ya mutu ko ya wulaƙanta gashi a gabanta cikin sutura da rufin asiri. Wanda take kyautata zaton ya fi mijinta arziki. A yanzu ne ya gane cewa Allah shine mai wanzar da komai, duk yanda mutum ya so durƙushe waninsa ko ganin bayansa, sai Allah ya so zai faru. Kuma lallai ta yarda hasada ga mai rabo taki ce. Abba Said ya yi kuka sosai da alhinin faruwar lamarin. Dama an ce makashinka yana tare da kai. Yanzu ne ya ƙara gane irin ƙiyayyar da Habiba take masa. Sannan ga ɗanta ya yi wa ɗansa Imran. Lallai samuwar uwa ta gari ita ce samuwar al'umma na gari. Ya ji a ransa tare da share ƙwallonsa. Sa'idu, ka yafe min, na san na yi maka babban laifi. Ban cancanci ka yafe min ba, amma don Allah, don darajar ma'aikin Allah ka gafarce ni. Wallahi sharrin shaiɗan ne da son zuciya, cewar Momi tana matsanancin kuka. Habiba, ni na yafe miki har abada, domin ko ta hanyar ki ba lalle wani ƙaddarar zai raba ni da ku. Ko ta hanyar ki ko ba ta hanyar ki ba, lalle wata ƙaddarar za ta raba ni da ku, don rabon su Azra shi ya kai ni Algeria. Na haka ne komai ya wuce a gona, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Ita duniya dama kurkukun mumini ce kuma aljanna ce ga kafiri. Duk yanda muka ɗauke ta to haka take zuwa mana, walau khairan walau sharran. Sai dai kuma mu riƙa tunawa cewa ba matabbata ba ce. Hakan shine zai riƙa nisanta mu daga tarkon shaiɗan. Habiba, ki gode wa Allah da ya sanya kika yi nadama kuma kika tsananta neman yafiyarsa, domin ita shirka babban sabo ce mai ƙunshe da tarin zunubai.
Ya ƙare maganar yana kallon ta. Jikin Momi ya kuma yin sanyi, ta ƙara shiga hankalinta. Cikin kuka ta ce, "Na gode Abban Imran. Na gode, Allah ya ji ƙan mahaifanku, Allah ya saka maka da gidan aljanna." Amin. Ya kamata ki bar kukan na haka. Kai Imran, batun Nura kuma ina so a sallame shi ya dawo gida. Ban ga dalilin da zai sa ku haukata shi ba, tunda ya yi nadama ku bar shi na ƙasar da ya yi ita kanta ta ishe shi. Abba Sa'id ya ce yana duban Imran. Abba, mun ajiye shi ne kawai, amma ba wani abu da ake masa na cutarwa. Treatment kawai ake yi masa na jikinsa. Kuma na je na ajiye shi a gidan mahaukata don ya ga yadda wasu ke rayuwa. Ko imani zai shige shi ya yi watsi da mummunan halinsa. Ya yi tuba na Allah da Annabi. Ku yi min haƙuri mu ƙara mishi lokaci, zai ga dawo gida insha Allah. Ka yi min daidai Imran. Ni da da hali da kun burkita kansa yadda zai yi haukan gaske. Wannan kaɗai ya ishe shi aya, cewar Daɗi yana faɗa. Yaya Murtala, bai kamata muna mai da hannun agogo baya ba. Mun ce mun yafe, don haka fushinka zai zama tsanantawa ga halin da yake ciki. Na Allah ka sassauta zuciyarka ka yafe mishi. Hakika shi ma yana cikin jarabawa a yanzu, kuma rahama ce a gare shi domin kankarewa wasu zunubansa. Ba za mu taɓa yakice Habiba da Nura ba domin su ɗin ahalinmu ne. Abba Sa'id ya ce yana matsar kwalla, zuciyarsa ta yi mishi nauyi. Babu yanda zai yi ne da Habiba, amma sun taɓa masa zuciya sosai. Yana jin tsanarsa, sai dai dole ya yafe musu domin komai muƙaddari ne daga Allah. Su jininsu ne, hannunka ba zai taɓa ruɓewa ba ka yanke ka yar. Wannan gaskiya ne Alhaji Sa'id, kuma haka ake son duk ɗan musulmi ya kasance mai yafiya. Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu ya raba mu da ciwon hasada. Domin ita hasada babban ciwo ne, don shi ke haddasa gushewar imani har mutum ya aikata aikin da na sani. Cewar Abban su Fadila. Ƙwarai kuwa, to ita wannan yarinyar da aka ce ta haukace, ya kamata a gaya iyayenta su bincika ko za su samu inda take, cewar Abba Sa'id. Kai ko Sa'id kana da sanyin hali. Ai Nura da Farida ka bar su kawai, duniya ce ta koya musu hankali. Kuma in dai yafiya ce na yafe musu, tunda ku da aka yi muku ma kun yafe balle ni, Allah ya yafe mana gaba ɗaya, cewar Daɗi. Su Azra sun kasa kunne suna kallon bakunansu, ba sa jin komai da suke faɗa da Hausa. Imran ne yake ƙoƙarin gaya musu cikin harshen Turanci. A wannan zaman ne duk suka yafi juna baki ɗaya. Dadi ya sanar musu da tafiyarsu zuwa Maiduguri don ziyartar danginsu na can. Za su yi sati 2, in sun dawo da sati guda za su wuce ƙasar Chadi don ziyartar dangin Inna Rabi. Za su yi musu sati 2 sai su dawo Najeriya. Bayan mako guda su ƙara ɗaura shirin tafiya ƙasar Algeria don kai wasu muallim ziyara tare da yi musu godiya bisa karamcin da suka yi wa Abba Sa'id. Da sun dawo gaba ɗaya sai a yi bikin tarewar su Fadila lokacin an kammala ginin gidan Imran gaba ɗaya. Duk sun nuna farin cikin su. Abban Fadila ya ce, mu dai duk ku je ku dawo daga Maiduguri da Chadi. Tafiya Algeria ce da mu za a yi shi, Allah ya kai mu lokacin. Duk suka amsa da amin. Yayan Sa'id, ya batun wannan matar ta kamar yanzu za ta zauna da kai a nan ƙasar mu kuwa? To ni dai gaskiya mun je Algeria zan sanar da iyayenta cewa za mu dawo nan, dan ba zan sake zama a ƙasar wasu ba. Zan tattaro duk kadarori na mu kafa kasuwancin mu a nan. Au Azara su ci gaba da karatunsu a nan abin da ko kuma su ci gaba da yi a can, abin da na yanke kenan. Masha Allah, hakan ya yi kyau. In kuma ta ce ba za ta zauna ba, sai ka bar ta a can, lokaci zuwa lokaci sai ka riƙa kai mata ziyara domin mutanen sun yi mana halacci. Gaskiya ne Alhaji Murtala, kar a tsaurara lamarin tunda Allah ya gama rufa mana asiri. Biyan kuɗin jirgi ba abu ne mai wuya ba. In kuma za ta zauna a nan magana ta ƙare, saboda Imran ya ƙara sai ya ƙara faɗaɗa gidansa, ita ma ya sa a gina mata ɓangarenta. Yanzu part uku ne. Shekaran jiya yake mun zancen kuma na yaba da tunaninsa, cewar abban su Fadila. Masha Allah, abu ya yi kyau, ni ma dai ina ganin sai da gidan zan yi na siya wani gidan kusa da ku don ina son kasancewa kusa da ahalina, cewar Abba yana dariya. Duk falon suka murmusa, iyaye suka yi ta sanya wa yaran albarka da fatan gama lafiya. A haka taro ya watse cike da farin ciki da kwanciyar hankali. Sai misalin ƙarfe 12 saura su Abba suka isa gida. Da misalin ƙarfe 10 na safe su Daɗi Abba sai suka ɗunguma zuwa asibitin mahaukata don duba halin da Nura yake ciki.
Saboda Abu Said ya matsa sai an je, sai an je, inda ta Daɗi ne babu inda za su. Mota biyu suka fita da ita, Abba Said da Daɗi, sai Ummi da Mummy duk a mota guda. Imran, Arif sai Azara da Sultan a ɗaya motar. Abdul ya tafi makaranta, Fadila kuma ta wuce aiki. Bayan sun isa, Imran ya kira Fadila waya shaida mata suna cikin asibitin. Cikin ƙanƙanin lokaci ta fito ta same su a gurin fakin ɗin motoci. Ta gaisar da su, suna tsaye sai ga su Abba ya taho da sai na haka suka wuce zuwa ɗakin da aka kwantar da Nura. Yana zaune ya jingina da fulo a bayansa ya kura bango ido. Da alama ya faɗa dogon tunani. Har suka shigo bai sani ba, hankalin shi yayi nisa, ya zama mai shirin dole. Abba Sa'id ne ya matso kusa da gadon ya kira sunansa da ƙarfi. Nura, Nura, haka rayuwa ta mai da kai? Firgigit ya dawo daga duniyar tunanin da ya auka, ya shiga bin Abba Sa'id da kallo kamar zai ruga a guje. Mamaki ƙarara a kan fuskarsa da tsoro. Nan take jikinsa ya soma bari, yana son yin magana ya kasa saboda rawar da bakinsa ke yi. Kwantar da hankalinka Nura, ni ne dai abbanku Sa'id da ka sani. Allah ya nufa na dawo gare ku, sai dai kuma na iske labarai marasa daɗin ji. Nura, wace irin zuciya gare ka da za ka aikata abubuwa haka kamar ba tsatson jinin Malam Ubala ba? Ya ƙare magana cikin wani irin murya mai ƙunshe da rauni tare da jin wani ɗaci a zuciyarsa. Nura ya fara kuka mai tsanani cikin tsantsar nadama. Abba, na tuba, ba zan sake ba. Wallahi na yi nadama, ku yafe ni, sharrin shaiɗan ne. Gashi na rasa ƙafata guda ɗaya, na nakasa, rayuwata ta lalace. Mutuwa kawai nake jira ta ɗauke ni. Ya ƙare magana cikin kuka mai karyar da zuciya yana bin mutanen da suke ɗakin da kallo. Ya ɗora da cewa, Abba, Daɗi, Inna, Imran, ku gafarce ni. Wallahi na tuba tuntuni. Ku yafe min, ni da Momi na san mun yi muku mummunan laifi. Kuma laifin duk na Momi ce da bata bani tarbiyya mai kyau ba. Ta shayar da ni nono mai guba. Hassada daga jinin Momi na gada. Ku yi min uzuri don Allah, wallahi da ana sauya uwa da sai na sauya Momi don baki zame min uwa ta gari ba. Ina dan Allah ki share hawaye. Ki share hawaye na, ki zame min makwafin uwa. Ya ƙare magana yana shashshekar kuka sosai. Da Allah yi mana shiru, mutumin banza kawai. Ta za ka aikata kuskure ka laƙala wa Momi iye? Momi ita ce ta aike ka ku haɗa baki da Farida ku ci amana ta? Ko Momi ce ta sanya ku kashe ni? Kuka je har Kano kuka yi min dukan mutuwa. Daga ƙarshe kuka haƙa rami kuka sanya ni tare da rufewa da ƙasa. Duk dan saboda ku mallaki dukiyata. Shi ma Momi ce ta sanya ka? Sannan da ka ji labarin ina raye ka je ka haɗa baki da Dr. Bilal don ya kashe ni. Ka sa aka kori Fadila. Shi ma duk Momi ce ta sa ka? Kai da Bilal kuka ɗauki Fadila don ku lalata mata rayuwa. Ka je ka yi asiri a kan maganar 'yan sanda. Ka haukata Farida. Shi ma duk Momi ce ta sa ka? Nura, kai mutum ne maƙetaci, azzalumi, maha'inci kuma mara imani da tsoron Allah. Wallahi banda zuciyar musulunci da kuma mutuncin Daɗi a idona, da sai na sanya an kashe ka an ƙone gawarka. Saboda kana ɗaya daga cikin mabiya shaiɗan, ƙyanƙyasar kafiran farko. Kawai na barka ne kawai saboda Allah ya nuna ikonsa a kanka. Kuma tun a duniya ka fara ganin sakamakon ƙarshen makirci. Kuma ka ga yadda zan zama a kan idonka. Ni Imran kafin Allah ne ba dai mutum ba. Tun na yafe maka na barka da halinka. Muddin baka daina alakanta abin da ka aikata ga Momi ba, to lalle da sauranka a nadama, kuma baka gama ganin komai na nadama ba da hukuncin Allah. Cewar Imran a zafafe yana huci kamar wani zaki. Tunda abin da ya faru sai yau Imran ya samu damar amayar wa Nura magana. Ya koma gefe yana mai da numfashi kamar wanda ya gudu. Da sharshe gumin da ya karyo goshinsa. Nura ya sunkuyar da kai yana jin zuciyarsa wani iri, ya kasa furta komai. Dadi ya gyaran murya ya ce, Imran, babu kuskure a maganarka ko kaɗan, kuma ni ma banda ka ci darajar ɗan uwana da zumunci, wallahi kafata ba za ta tako gurinka ba. Yanzu dai mai da magana ba ta da amfani. Mun zo nan don mu gyara lamarin ne ba mu ƙara ɓata zukatanmu ba. Kuskure dai Nura ya riga ya aikata, yafiya yake nema domin ya samu sassauci daga hukuncin Allah. Kai Nura, lokaci ya yi maka da za ka roƙi gafara Allah domin ya yafe maka, sannan ka nemi yafiyar iyayenka da Imran da kuma duk wanda ka zalunta.
Kar ka bari lokaci ya ƙure maka. Domin shi sharaɗin tuba su ne yin nadama bisa ga abin da ya wuce, da yin niyya ba za ka sake komawa ga wani zunubin ba a cikin abin da ya saura na rayuwarka. Ka gan kaya ka Allah zai dubi niyyarka ya amsa tubanka. Ko magana ta ƙare a nan, babu kuma zancen wani shiga kotu. Cewar abban su Fadila cikin tattausan lafazi, yana duban Nura yana kuka kamar ransa zai fita saboda na tsananin nadama. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa.